Gari ya waye.
Barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zango na Gari Ya Waye. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, da asuba fa ake zuwa kamun fara. A bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. Ni da abokiyar aiki na Naomi David za mu kasance tare da ku inda rai da lafiya, insha Allah. Za ku iya sauke manhajar Arewa 24 a wayoyin hannunku domin ku kalli ƙayatattun shirinmu na Gari Ya Waye. Ina kwanan ku? An tashi lafiya?
Fatima, ina kwana? Ba zan ce miki Efizi ba.
Lafiya ƙalau.
A bashi dai a Fatima, a'a.
Me yasa? Eh, a bar shi a Fatima.
Ai akwai da za a ce miki Efizi inda zai balance. Eh, akwai inda za a iya ce miki Efizi.
Yanzu dai a Fatima na nake.
A Fatima zan barki. Barkanki ya gida?
Ina kwana Nana?
Ya hutun ƙarshen mako?
A tashi lafiya.
Ina da ina aka je?
Alhamdulillah.
Ni ko akwai inda na je, kuma akwai wani abu da na tarar da shi wanda nake so gaskiya, abin da ya gaskiya ya dan dame ni kaɗan, kuma ke ma ina ganin kamar zaki koyi wani abu saboda ke ma kin kina kasuwanci musamman ma online.
Tabbas, tabbas,
To wani abu da yake faruwa na fake alert.
tabbas.
Wannan abin ya faru a ido na, wanda gaskiya na tausa wannan baiwa Allah da aka wannan abu wanda gaskiya bai kamata ba. Abu ne dai dole fa muna ta gaya mutane wannan technology din ko yaya yake ka je kaɗan sanya waɗan idea din wannan abun, saboda ina tambayta ke baki da wannan abu da ake cewa ko OTP din ne wannan idan ka turo yawa wannan ta ce ita gaba ɗaya ma ita bata ma san da haka ba.
Ya kamata a dinga fahimta, tabbas. Wanda ake tura code ɗin nan in aka kamar ai a layi ne kenan ake turawa.
Nace to ai bankin ki zaki je ai miki wannan abubuwan, wannan fake alert din ruwan dare ko ina.
Kin san abun fa ya zama ruwan dare sosai, saboda za ki ga yanzu abin da yake faruwa ma akwai wanda suke zuwa kamar store haka, idan suka je suka gama shopping, aka gama siyayya, to ba ma account, an ba da account, gashi zahiri fa kin ga alert ɗin, kin ga ruwan kuɗin, amma sai kin je cirewa sai ki ga kuma babu su, babu su.
Siyayyan su, eh, babu su a eh babu su.
A me zan ce miki?
Eh, a zahiri a rubuce a rubuce ga su nan da, amma a zahiri din babu.
A zahiri ga su, a rubuce ga su, amma kuma a zahiri babu.
Eh, wanda gaskiya zan ce kusan zan ce gaskiya abu ne da nake ganin kamar yan online business suke facing sosai. Kuma kin ga yanzu kusan kullum ana cewa da Allah ga account number ina ka zo ka ajiye shi ma akan kafafen sada zumunta.
Sosai.
To yanzu din ma da account number naka ba sai a shiga sai a kwashe maka kuɗin ka
Shi ma abin da zan ce kenan, shi ma ta nan ma fa ana kwashe kuɗi.
sosai.
Za ki ga idan in dai mutum yana da kamar account number ki, sannan kuma yana da number wayan ki wanda ya tabbatar da cewa ana ganin alert da wannan number, ta nan ma su sun san yadda suke yi, kiga sun kwashe wa mutum kuɗi.
Na san wasu za su tambaya to ta yaya ta account number ake iya ɗaukan wannan kuɗin. To akwai gaskiya irin binciken da muka yi da wata mata take cewa ita ai account number ɗinta ba kamar customer ta ya gama siyan kaya a hannunta, ya tambaye kamar account number ɗin nata ta bayar.
Eh,
Wai sai da ta je irin an dan samu matsala haka ya mata transfer ɗin, ta ga kuɗin kamar a rubuce amma babu a zahiri.
eh,
Da irin ta samu dan matsala ta je kamar bankin ta ta ba da complaint, ya suka duba suka ce tabbas kan ya turo wannan kuɗin sun shigo, amma kuma irin kamar ya kira bankin shi ne ya ce dan Allah mistake yayi ya tura kuɗi zuwa wannan account ɗin a dawo mishi da kaya.
ni kin san eh irin a mayar mai da shi, ki ji ikon Allah.
Eh, shine aka yi mayar mishi da wannan account. To kin ga daga wannan account number ɗin gashi na ya kwashe mata kuɗi gaskiya.
Ni gashi an cuce ta. Kin san wani zubin ma fa abin da suke yi, za su je gurin a masu POS ne, za su tafi da shi mashin ɗin POS ɗin kenan. Idan su nasu daban, idan na POS ɗin kenan.
Wai nasu daban ma na POS ɗin. Mutanen nan suna da wayo.
Wallahi sai ki ga irin kamar mutum sun ɗan ɗauke mai hankali, kafin ki ce me sai ki ga sun canza.
Wayyo Allah.
Wallahi abin da suke yi kenan.
Sai a karɓi wannan mai kuɗin nan ko kuma sai a baka kamar empty fanko kawai sai a baka.
Sai a ajiye maka, tunda kai an riga an wannan ɗinka. A misali ka je zaka cire kuɗi, ka ba mutum ATM ɗinka, ya ciro maka kuɗi, maybe yayi busy, kamar kuɗin da yawa, an ce cire min 100,000, kana ta irga kai kana ta jin daɗi a wani, shi kuma already ya canza maka.
Kana ƙirga shi kuma kawai ya canja maka. Wayyo Allah na. Wato gaskiya makan ja hankalin mutane yanzu dole fa gaskiya dinga sa ido, a sa ido a kasuwancin da ake. Idan kawai ka je, ni fa in gaya miki har yanzu fa ana min dariya idan na je ATM withdrawing kuɗi sai fa na irga kuma sai na juya na juya na ga ba kowa, nake in rufe gaji gaba ɗaya, in rufe har da pins ɗin nan, rufe komai.
Baki yadda ba. Eh, ni kuma tabbas kin san akwai kamar tsofaffi waɗanda za ki ga suna zuwa ATM machine wanda ba su yarda yauwa irin kin ga akwai masu yin wayan nan sosai fa, wanda za ki ji sun ce baba kawo na cire miki.
Allah sarki, yan pensioners ɗin sai su ce dan Allah cire mun. Wayyo Allah na.
Wallahi daga nan an sha yi wa mutane haka sosai bila adadin.
An shayi saboda haka duk da haka ka dan samu dan wannan knowledge din na technology ɗin nan ka je bankin irin normal kuma yake wani abu da yake ban mamaki.
Ka samu tsofaffi ne ma ku same mu kamar mu jikoki.
Ni ban sani ba, ni dai gaskiya ina da ja saboda idan baka da ilimin wannan abun kamar ka taba aikin banki ko wani abu haka ba zai zama kawai ka zo ka iya kamar damfarar mutane ta kafofin sada zumunta ba.
Eh. Ai kin san waya Babu abin da ba za ka koya a ciki ba.
Ina da ja ni dai har yanzu. Ba za ka iya yi ba.
Ko ba ka da wannan technology din, in dai kana da waya kuma akwai kwanya, kana da talent, ba abin da ba za ka yi a ciki ba.
Amfani da waya every now and then. To Allah dai ya tsare mu kuma masu wannan ɗabi'ar, dan Allah dan Annabi a daina.
Amin ya Allah.
Idan babu akwai fa wannan fa gobe fa a tashi da a nemi gaskiya kam sosai, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan abin.
Ba kyau. Ku tashi ku nema ya fi mutuwan zuciya.
To Allah dai ya tsare gaba ki ɗaya.
Amin ya Allah.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Ina matasa masu irin wannan halayen? To ga shirin dabarun sana'o'i na a zo a koyi sana'a. Idan kun shirya, ga shirin dabarun sana'o'i.
Madalla, barkamu da kasancewa a sashen dabarun sana'o'i na shirin Gari Ya Waye. Na tabbatar matasa da dama suna amfani da wani karin magana da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Ashe ba haka ba ne ba. Akwai ƙalubale mai yawa a harkan kasuwanci ko sana'a da ɗan adam ka iya fuskanta. A yau maudu'in da za mu tattauna da dakta kenan. Kar ku manta, a wani mawaƙi yana cewa in baka me ba a san dare ba a sha rana, walau dai ko da daddare an sha gwarma, an sha mai ake cewa ƙalubale, ko kuma da rana aka yi wannan kalubalen da aka ga inda aka kai a rayuwa. Dakta, assalamu alaikum.
Gaskiya ne. Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya aiki.
Ya hanya?
To alhamdulillah.
Dakta, matasa iri na da waɗanda suke kallon mu, na tabbatar magidanta su sun riga sun wuce wannan stage. Za a kalli cewa ai da zarar yau na shiga kasuwa ko na fara sana'a, yanzu nan boom, zan tara wasu mahaukatan kuɗaɗe ko in zama mai kuɗi ko in zama sananne duniya ta sanni. Shin akwai ƙalubale a cikin kasuwanci ko sana'a? Wani irin ƙalubale mutum zai iya fuskanta yayin da ya fara kasuwanci?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai kusan in ce in akwai wani abu mai ƙalubale ma, ai babu irin sana'a ko fara wata sabuwar sana'a ko wani tsari na kasuwanci.
To fa.
Ana nan ƙalubale yake.
To.
Akwai ƙalubale, sannan kuma akwai matakai daban-daban da ya kamata a bi.
Mm.
Kalubalen da yawa da yake shi in an ce sana'a ko kasuwanci za mu iya kasa shi kamar kashi huɗu.
Mm.
To kusan kowanne akwai irin kalubalen da yake fuskanta. Shi sana'a akwai wanda idan ya tashi burin shi zai zo ya kafa sana'a, so yake kawai ya kafa ta ta kafu, ba shi da tunanin ya faɗaɗa wannan kasuwancin ko ya buɗe wasu sassa a wani waje, iyakar tunanin shi iya nan ne.
Mm.
Za ka ga wannan cikin ƙanƙanin lokaci wani zai iya zuwa ya kafa ta kafu.
Mm.
To amma ƙalubalen shi ne da yawa in za ka yi sai kuma ka nemi jari daga wajen wasu mutane, sai ka nemi shawarwari daga ƙwararru.
Mm.
Akwai kuma wanda a'a burinsu su 'yan shan kai ne, suna da jarinsu a hannu amma jira suke su ga wacce sana'a ce take cin zama, sai su yi su fada su zuba jarinsu su samu riba da suka samu, babu ruwansu ma da wata kyakkyawan mu'amala da ma'aikatansu ko waye.
Yan shan kai kamar ya? Eh.
In dai suka samu kuɗi su wata tana zuwa wannan kuɗin samun ta ya ragu, za su ajiye sai su koma wata.
Eh. To irin waɗannan da suke makamancin kasuwancin nan
Muna da su a nan da yawa a Kano, ai za ka gani akwai duk sanda ake zama za ka ga wasu sun yi mutane sun yi ca sun tafi nan.
sai a rufan ma kasuwancin.
Yau sai to wannan kanshi ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wanda za a samu su kuma sun fara sana'a ne a matsayin cewa ita ce sana'ar su.
Mm. Mm.
Kai kuma ka zo masu kuɗi a nan sun zo sun faɗo saboda sun gane cin zama.
Mm.
Lokacin da ta mutu kuma sai a tafi a bar su, su wanda ya kamata a ce su suka ci amfanin wannan.
To musamman su makamantan mutanen nan da suke yin sana'ar yayi za mu ce, so wani hanyoyi ya kamata su bi don su guje ma waccan sana'ar yayin, su ringa sana'ar da su iya gina ta da tasiri da abubuwa?
Eh, a'a, ai suna sane suke yi, su kawai riba ce a gaban su, duk inda za su fada su samu riba suna gama samun riba za su bar wajen, ba wai ba sa sana ba ne. Su shine tsarin su na kasuwanci. A yan kasuwa akwai wanda su kawai a haka suke.
Mm. Mm.
Akwai wanda su haka ga su kuma ma burin su ba wai kuɗin da za su samu ba, wanne irin amfani za su sama wa al'umma, za su rinka shiga kasuwanci saboda me su ba da gudunmuwa ga al'umma.
A gefen kuma sana'a, irin wannan kasuwancin na ci ɗaya kumburin ciki ake cewa da ci dare ɗaya kumburin ciki, ina son karin magana ne.
Na'am. Cin dare ɗaya kumburin ciki. Eh, okay.
Wani irin ƙalubale yake iya kawo ko kuma wani irin cikas zai iya kawo ma rayuwar mutum ma a dunkule kenan?
To ba shi mutum kaɗai ba ma, dukkan masu irin sana'a ma yana kawo musu cikas, saboda me lokacin da aka yi ci aka yawan yana janyo rushewar irin wannan kasuwancin.
Mm.
Da yawa kasuwancin rushewa yake.
Okay.
Za mu ga an fara abu rimi-rimi, amma kafin a ɗau lokaci sai ga wannan harkar kasuwancin an kashe ta, kuma ana jiran sabuwa ta zo.
Mm. Mm. Mm.
Suna nan muna da irin su da yawa. To dole akwai matakai da ya kamata mai sana'a ya ɗauka ya bi su tiriyan tiriyan idan yana so sana'a shi ta kai ga gaci.
Don ɗorewa kasuwancinsa kenan.
Yauwa.
Mm.
Misali na farko, idan sabuwar harka ka fara, sabon kasuwanci ne, to yana da kyau a ce ka zama komai da ruwanka.
Mm.
Ka buɗe masana'anta ƙarama, to sai ka zama komai da ruwanka in kana so ya ɗore, ma'ana ciki da bayai na wannan masana'antar ya zama na kasan shi.
Kamar ya? Mm. Mm.
Ka san ɓangaren cinikayya, ka san ɓangaren siyo kayayyakin haɗi, ka san ɓangaren yadda ake operating machine ɗin ko injina da kuke amfani da su a wajen, in akwai injina, duk sai ka san komai.
To. Mm. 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 Mm.
Saboda ko ina ka sani, ka zama komai da ruwanka.
Ya kasance babu inda za a layince maka.
Wannan yana da matuƙar tasiri, musamman idan a farkon kasuwanci ne.
Mm.
Ya kamata ka je ka san ɓangaren ma'amala da abokan cinikayya, ɓangaren ciniki.
Mm.
Saboda mai a nan za ka riƙa samun ma muhimman bayanai daga gudun al'umma.
Mm.
To yana da kyau ka riƙe wannan ɓangaren, ka nemo kuma ƙwararru su riƙe wuraren da ƙwararru ne kamata su riƙe, amma ka je ka san shi.
Mm. Shi ma duk da ka nemo ƙwararrun da su riƙe wajen, amma ka san wajen.
So yauwa, ya kamata ka sani, ai sai ka san ciki da bai na kasuwancinka.
Mm.
Wannan zai taimaka ma wajen yadda zai ɗore.
Mm.
Sai ya zama na kana da juriya da haƙuri, saboda idan aka fara kasuwanci yakan zo da ƙalubale, ba a samun riba da farko, watakila sai ka ɗau lokaci, musamman kasuwanci da ka zuba jari.
Mm. Mm. Mm.
To wannan yana da kyau har 'yan uwa da abokan arziki an ji cewa ka je ka buɗe masana'anta a waje kaza.
Mm. Mm. Mm.
Kafin ka buɗe, yana da kyau ka tattauna da su, ka nuna musu cewa wannan kasuwancin yana da buƙatar jari, ka yi ƙoƙari ka nemo jari ka sa, watakila sai nan da lokaci kaza ma kai da ka fara samun riba.
Mm. Mm.
Kada mutum ya zo ma da buƙata baka mai bai ji haushinka. Ya kamata ka sanar da yan uwa da abokan arziki kafin ka fara, dan ba daga an fara business, ba daga an fara kasuwanci ake samun riba ba, ana ɗaukar lokaci.
Irin irin yan uwan da zara an ka fara kasuwanci, an zo an ga ka buɗe sabon shop ko mall, sai a fara turo maka da bukatu, ba a bari ka yi landing ba.
Yauwa, yauwa. To da yawa ba sa tattaunawa da yan uwa ne kafin a kai ga buɗewa.
Mm. To ai dakta, idan suka tattauna da yan uwa, yan uwan za su ce kai wani marowaci ne.
Wannan ba matsala ba ne. Watakila lokacin da kuma kuɗin suka samu, suka ga kuma kana musu alheri, za ka kauda musu wannan tunanin.
Mm. To amma dakta, ma da kai wannan maganar, ta ya mutumin da kawai kuɗi gare sa ko kuɗi aka bashi kawai shiga kasuwanci zai zo da makamancin wannan tunanin idan bai je ya koya ba? Shin akwai inda ake zuwa akwai makamancin wannan tactics na business, ko kuma akwai wasu kwasa-kwasai da ya kamata ma mutum ya iya sani kafin ya shiga kasuwa?
Akwai horo da ake badawa, wasu a makarantu, wasu ma kan manhajar intanet ɗin ka so ka hau, akwai horo da ake badawa.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma akwai zuwa ka fara koyon kasuwancin a kasuwanni wajen wasu 'yan kasuwan kafin ka zo ka buɗe naka.
Mm. Mm.
Ko wajen wasu a wasu masana'antun ka je ka ɗan yi aiki, ka ga yadda abin yake kafin ka yi tunanin zuwa ka buɗe a taka masana'antar.
Mutanenmu suna irin wannan tsarin?
Wasu suna yi, ba za a ce ba wanda suke ai da yawa. Wasu za ga masu sana'ar sun yi yaran wasu ne a baya, yanzu sun zama iyayen gidan kansu, sun buɗe nasu.
Mm. Ƙwarai. Mm.
So da yawa suna samun irin wannan horon. Wasu kuma karatu suke zuwa su je su yi da yake da alaƙa da irin wannan aikin, don su zo su samu su yi abin cikin ilimi. To kanka dai.
Mun tafi kana bayani irin ƙalubalen da in ka kawo guda biyu.
E, na kawo guda biyu ko? Na yi maganar juriya, ana buƙatar juriya da kuma haƙuri, saboda ba a samun riba da wuri da har sai ka yi wa 'yan uwa bayani.
Mm. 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 Haƙuri. Na'am. Mm.
Sannan kuma ka zama komai da ruwanka.
Komai da ruwanka, ka san komai.
To kuma akwai maganar ka tinka tafiya daidai da zamani.
Mm.
Duk lokacin da zamani ya sauya, buƙatar al'umma ta sauya, ko wani sabuwar fasaha ta zo, ka yi ƙoƙari ka ribaci abin da za ka iya samu, kai ma ka yi amfani da ita.
Mm. Mm. Sabuwar fasaha ta zo. Iliminta. Mm. Mm.
Yana taimakawa harkar kasuwanci.
Ka yi maganan irin ilimi da mutum zai iya samu ko da online ne don ya san techniques ɗin da zai kasuwancin shi.
Yauwa.
Ɗan ƙarin bayani, dakta.
Wannan yana da mahimmanci sosai.
Mm.
Ya zamana kana neman ilimi na kasuwancin da kake da kuma ƙwarewa ko gogewa ta musamman.
Mm. Mm. Mm.
A ƙwarewa ta musamman ba sai ka je makaranta ba.
Mm.
Akwai wuraren da ake kiran ana cewa workshop, ma'ana ba da horo na musamman na kwana ɗaya ne, sati ɗaya, kwana uku.
Mm. Irin dai seminars da abubuwa haka.
Ana yi yauwa.
Mm.
Mutum ya rinka zuwa duk sanda zai ji an yi irin abin da ya shafi kasuwanci, ya je saurara.
Mm.
Da ma bibiyar irin wannan programs ɗin, irin wannan shirin na da ake akan kasuwanci, musamman yanda yauwa in kana bibiya za ka rinka jin abubuwa da dama, saboda mai mutane ne da dama ƙwararru, wasu masana, wasu ƙwararru, haka ake kira wasu, ana zuwa ana zama da su, suna ba da shawarwari.
Mm. Mm. Mutane su ringa bibiya don su fahimci yadda abin zai yi. Mm. Gaskiya ne, ai samun ku dakta abu ne mai wahala.
To wannan zai taimaka mutum ya samu wasu ilimin wanda bai san shi ba a harkar kasuwanci.
Mm. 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 A duk kasuwanci akwai abin da ake ce ma riba, akwai abin da ake ce ma faɗuwa, asara kenan, wanda dubunnan 'yan kasuwa ko miliyoyi ba su ƙaunar wannan asara. Ya asara take shigowa, kuma wani hanyoyi ya kamata a bi don ganin an daƙile samun asara a cikin kasuwanci?
Shi ne abin da zai magana sai ka ce mu koma yi jawabi akan wancan na baya.
Eh, ai wancan ɗin yana da amfani mutane su iya fahimta.
To mataki na gaba wanda shi ma yana cikin cewa zai taimaka ma wajen ɗaurewa da kuma bunƙasa na kasuwanci shine taka tsantsan da kashe kuɗi, musamman a farkon gina masana'anta ko harkar kasuwanci.
Mm. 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 Mm.
Saboda da yawa ba riba ake ci ba a lokacin. To duk kada ka rinka ganin kuɗi kawai ka rinka kashewa, sai ka dinka taka tsantsan, ka tabbatar cewa yau baka shiga cikin jari Kuma riba baka kashe ta gaba ɗaya, saboda mai ai riba ita zaka ringa karawa, tana ƙara haɓaka jari har kasuwanci ya haɓaka.
Eh. Kar mutum ya zama ɗan bindiga.
To dole ne sai an yi taka tsantsan, sai ka san kana accounting, ma'ana kana bin ƙa'idoji, ka tabbatar da cewa nawa ne ya shigo, nawa ne ya fita, nawa ne riba a ciki, inda faɗuwa nawa, faduwar nawa aka samu a yau ko a jiya ko a sati ɗaya. Sai kana bin wannan daki-daki, shi zai taimaka ma wajen ingantar harkar kasuwancinka. In dai baka wannan, to ba za ma ka san sanda kasuwancin zai rushe ba.
Banda wannan hanyoyin da mutum ya kamata ya bi, akwai wasu tsarika da mutum ya kamata a karan kanshi ya tsara ma kansa, banda gaya ma dangi da ka san komai a harkan kasuwancin da zaka shiga kuma ka ebo professionals su ringa managing kasuwancin?
Na'am.
Akwai wasu tsarika da mutum ya kamata a ce ya yi?
Akwai.
To kamar wa'anne ne?
Saboda da yawa ai lokacin da zaka fara kasuwanci ko masana'a irin wannan, kai ma ma'aikaci ne a wajen. To kada ka ɗauka cewa ni ne manajan wajen nan ko ni ne CEO kamar yadda ake faɗa, albashi na zai zama 100,000 kaza. A'a, yi ƙoƙari ka taƙaita buƙatunka, iya ci, sha, maybe kuɗin sufuri in kwana da abin hawa, kuma abin da zaka sha man mota da sauransu. Ka taƙaita, kada ka yi wa kanka wani albashi na a zo a gani. Ka haƙura har sai wannan kasuwancin ya kafu.
Ka zama dai economizer na gaske.
To ai ban san me kake nufi da economizer ba. Ka san mu ma'anar shi a wajen mu daban, ma'anar shi kuma a wajen mutanen gari daban.
Mu To haka ne, kamar layman da an ce economizer, mutumin da yake da tsantseni, bai son kashe kuɗi, ya zama irin masu tsaurin nan.
Yawa, to ai kaga shi kuma economizer ba wai rashin son kashe kuɗi ba ne ba, tattali ne shi kuma.
Tattali.
To abin da ake so, ka zama mai tattali, kana kula da ko da albashinka, watakila aikin da kake a wani wajen, idan da wani kake wa aiki zai baka albashin 100,000, kai iwa kanka albashin 50,000 ko 60,000, in dai zai riƙe ka.
15 sai a yi.
Lokacin da masana'antar ta kafu, wannan zaka iya samun komai da kake so. Saboda haka dole sai an yi wannan taka tsantsan na kula da riba da kuma faɗuwa.
To ina fahimta ma ya kamata yanzu kowa ya zama economizer nan.
Sannan Idan masana'anta ta kafu, akan yi dabarar sai a buɗe wani sashe nata a wani wurin, saboda ko da ka samu faɗuwa a nan, watakila a can za ka samu riba sai ta maye gurbin wannan faduwar da ka samu. Shine kuma amfanin buɗe rassa na masana'anta ko na kasuwanci. Ko da kasuwanci ne ko shago ne, in ka buɗe 10, yanzu ga manyan stores ne da muke samu a Kano, za ka ga sun je Abuja, sun je Kaduna, sun je suna bubbuɗewa. To ko da an samu matsala a wani gari, ka samu faɗuwa, sai ka ga ribar wani garin kuma ta zo ta biya faduwan nan, watakila har da rara. Wannan yana taimaka shi kuma wajen kaucewa samun faɗuwa ko rasa wani abu daga cikin jarinka, yana taimakawa.
Mun fahimci cewa waɗanda suke buɗe branches a garuruwa da sauran unguwanni, wannan yana ɗaya daga cikin tsarika kenan don a avoiding kamuwa da asara da makamantansu.
Na'am. Shine muhimmi. Shine muhimmi bayan haɓaka kasuwanci.
Eh.
Muhimmi shine kana rage kaman wani shock absorber ne, ma'ana kaman wani abu ne da zai rage, kaman me ake kiran shi ne, inshora ne kai. In ka samu faɗuwa a nan, sai ka je can sai su biya ka, kaman kamfani ne na inshora zai biya ka wannan asarar da kai.
A can.
To kusan kaman haka ake kallon abin.
Abin dai akwai tafiya mai tsayi kafin mutum ya iya fahimtar hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya iya samar da kasuwanci mai ɗorewa.
Akwai. Eh, gaskiya akwai matakai kusan guda biyar, shida ko bakwai da zaka iya bi.
Bi.
Da sai ka kuma mai abu mafi mahimmanci shi kuma shine mayar da hankalinka akan wannan harka. Ba ka zo ka buɗe kasuwanci ba kuma ka je kana ta wani shashanci daban.
Kar ka raba hankalinka.
Sai ka mai da hankali, ka bashi lokaci, ka tabbatar har ya kafu.
In ma za ka kauce ɗin sai ka kauce.
In za ka koma wani abin daban sai ka koma ka kawo wanda zai riƙe ma nan din.
Ok, Dakta, wasu haka misalai haka na wasu mutane da suka ɗan yi gwagwarmayar rayuwa suka iya kafuwa a yau ake iya jin su a duniya, musamman waɗanda za ga kawai yau na shiga kasuwa sai na ce yau nake so na kuɗi, ko yau na fara sana'a kaza sai in ce a gobe nake so na siyi mota ko na fara yin kuɗi kai tsaye, ba tare da mun kalli wa'yancan wanda suka sha wahala a baya ba suka zo suka yi nasu kasuwancin har suka kai abin da suka kai.
Na'am.
Akwai misalan makamantan irin waɗannan mutanen?
Akwai su, muna da su ma da yawa a Kano ai.
Ok.
Akwai mutane da dama da suka fara da ba wasu ba ne ba, maybe watakila ɗaukar kaya suke ma a hannu suna zaga, wanda kuma a yau su ne manyan 'yan kasuwa a garin. Akwai su da dama. Kuma wasu lokutan ma abin da kake ƙoƙarin ka fara, ka zo ka fara a matsayin kasuwancin, kwastomomin ka, ma'ana abokan cinikayya ka, sai ka ga sun canza ka. Akwai matar da aikinta rawa ne, irin wanda ake kira dancing shoe.
Mm. Za mu iya kiransu 'yan gala?
To kusan kamar hakan ne.
Okay.
Amma da ta yi ritaya sai ta zo ta buɗe wajen koyar da rawa. Sai ta ga mata suna ta dandazo a America suna zuwa koyar rawan nan. Amma da aka kwana biyu sai ta ga ai ba wai rawa ashe suke koya ba, su ba ma steps ɗin rawa ba shi dame su ba. A'a, motsa jini suke domin su rage ƙiba.
Shawara a taƙaice saboda lokaci, saboda matasa su fahimci line.
To shawara shine dole mutum idan ya buɗe sabon kasuwanci kada ya sa ran da ka buɗe kawai riba ce za ta riƙa zuwa. Ko da ka ga kuɗi ba riba ba ce, sai ka ɗau lokaci kuma sai ka yi taka tsantsan, sannan kuma sai ka yi haƙuri ka sa juriya. A hankali za ka ta samun faɗuwa, za ka ta samun riba, amma a hankali a hankali idan waje ya kafu sai kuma ka fara tunanin ya za ka faɗaɗa, musamman don ka kauce wa faɗuwa nan gaba, ribar wani waje ta rinka biyan ta wani waje, ya zama na ka inganta kasuwancinka kuma ya haɓaka. Shine abin da ya kamata al'umma su rinka ɗauka a harkar kasuwanci.
Madalla Dakta. Fatan al'umma sun fahimci duk bayanan da Dakta ya yi. Dakta, assalamu alaikum.
To, wa alaikum.
To barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Ɗalibai da dama ba su san hanyoyin da za su yi amfani da shi wajen mu'amala da kuɗi ta fuskar da ya dace, wato ilimin mu'amala da kuɗi ga ɗalibai. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a wannan makon tare da Dr. Aminu Idris Harbau. Dr. barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullah.
An shigo lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha.
To Dokta, shi wannan shi kanshi ilimin mu'amala da kuɗi ta fuskar ɗalibai, me ake nufi da hakan?
To a shi ilimi kullum muna faɗa ko a ina yake iri ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ko ɗalibi ne kai, ko malami ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ba ɗan kasuwa ba ne ba. In dai aka ce ilimi ne kaza, so ai shi ilimi yadda yake ɗin yana nan, sai dai kawai kowa yadda zai amfani da shi shine zai ɗan bambanta.
Ilimi. Eh, haka yake. Bambanta.
Idan wannan za ka yi amfani da shi ne a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, yadda za ka yi aiki da shi daban, yadda shi ɗalibi zai aiki da shi daban, yadda mai kuɗi zai aiki da shi daban, yadda ƙila wanda yake neman kuɗi zai aiki da shi daban.
Eh. Eh. Daban. Zai aiki da shi daban.
So amma dai duk ilimin guda ɗaya ne. Ya za ka yi amfani, ya za ka yi mu'amala da kuɗi kafin su zo, ya za ka yi mu'amala da kuɗi idan suna nan, ya za ka yi mu'amala da kuɗi domin ka biya buƙatarka.
Guda ɗaya. Gari.
Ita shine kawai. To duka wannan kaɗa shi ilimin a ko ina iri ɗaya ne, sai dai su ɗalibai to kaga su za su kalli ya su a karan kansu ya suke.
Eh.
So in ka kula duk yawanci a tattalin arzikin ƙasa ba a lissafa ɗalibai a cikin productive, wake suna, ma'ana cikin mutane waɗanda ake lissafa su wanda suke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, domin ana school age baya cikin alƙalma da ake lissafa waje, suna cikin labor force.
Ya nasu. Suke jagoranta, eh. Haka ne.
To school age daga shekara 1 zuwa shekara kusan 18, to wannan daidai wannan wurin shi ake cewa school age.
Eh.
To duk wanda ke a cikin wannan yanayin to kaga ɗalibi ne.
Eh.
So idan kuma kina magana ɗalibai manya, wato na jami'a na da shauransu, to kaga su kuma wannan su sun shiga cikin labor force, wato sun shiga cikin mutanen da suke taimaka domin tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru.
Haka ne. Yauwa, na jami'a. Da gaba da jami'a, haka ne. Eh. Haka ne. Ya ƙaru. Ya ƙaru.
So in kana ɗalibi za ka ga abubuwa ne guda biyu. Na farko kana karatu, kuma na farko kuma kana son ka samu abin da za ka riƙe karatunka.
Eh, ka ɗan samu kuɗin shiga.
So akwai wata kalma da zaka ji ana cewa rayuwa bayan ɗalibta ta fi wahala.
Baya, eh.
Ka san me dalili?
A'a.
Saboda a lokacin babu wani wanda yake taimakon ka. Idan kana ɗalibi mutane da yawa za su taimake ka, gwamnati za ta baka scholarship, masu kuɗi za su da yan uwa za su taimaka da yawa mutane.
Gaskiya ne. Za a taimake ka.
Duk wanda aka ce da ɗalibai ne, hatta direba wannan aka ce wannan ɗalibi ne, za ka ga ana ɗaɗɗaga wa ɗalibi kafa ko hukunci ne da shauransu.
Yauwa, har ta fannin iyaye ma kana ɗalibi. Eh. Ana ɗan rage musu. Haka ne.
So lokacin da ɗalibi yake ɗalibta, to ya kamata ya shirya rayuwar bayan ɗalibta.
Bayan zaman ɗalibi.
A gyara gobanka a yau. Ɗalibai muna kiran ku, in kuna ɗalibai ku gyara gobanku tun kuna ɗalibai.
Tun a yau.
Maganan ka gama za ka samu aiki, ka kakkaɓe ta daga bai taso ba.
Bai taso ba Dakta, wannan rashin abun yi ma da ake ta fama da shi.
Yawwa, to saboda hakan wani ilimi ya kamata su samu tun kana ɗalibi. Idan ana baka ₦10 a gida, to ka fara tunanin cewa a daina baka wannan ₦10, kai ya za ka samu ₦10 da za ka biya kuɗin mota ka zo. Amma har kullum idan tunaninka shine ya za a yi wane ya ki taimaka mu, wane ya ki taimaka mu, wane ya ki taimaka mu, so yana faɗa ma da zaran ka gama karatun nan fa babu wanda zai zo ya taimake ka.
Ya baka, yauwa. Eh, wannan ya baka. Eh. To amma an ce sai da kuɗi ake samun kuɗi. Dole sai an ɗan tallafa?
Eh, to ai shine kamar yanzu lokacin kana ɗalibi, to akwai hanyoyi da yawa 'yan ƙananan sana'o'i da za ka iya yi wanda ba zai hana ka.
Eh. Tun a lokacin. Eh.
Bari in baki misali, akwai lokacin muna jami'a, shi wani aikin shi lokacin photostat sai ka yi tafiya a jami'a ma, sai ka je wani wuri da ake cewa village, to sai ka je can za ka samu. To shi kullum aka yi note, aka yi lecture, kafin sati ya dawo ya rubuta wannan lecture note din, ya yi comprehensive lecture, ya yi photocopy, ya zo yana saiwa da ɗalibi. Haka ya rayu. Wasu wanki suke yi, wasu kwana suke a masallaci, wasu wankin hula, wasu abubuwa da yan ƙananan ƙananan sana'o'i domin su taimaki kansu da kansu.
Suke yi.
To amma yanzu za ga ɗaliban Za ga ba sa da wannan tunanin, dan siyasa wani ya ki taimako na, dan siyasa wani ya ki taimako na.
Ya ƙi taimako na.
Kuma magana ta gaskiya, a manhajar mu ba a koyar da wannan mu'amala da kuɗi din, ba a koyarwa. So saboda haka abin da nake ƙoƙarin faɗa a taƙaice shine ilimin mu'amala da kuɗi a hanyar ɗalibai shine ka fara ƙaramar sana'a wadda za ta hana ka karatu ba tun kana yau komin kankantar, koda sai da kati ne wa sauran ɗaliban yan uwanka ɗalibai.
Yawwa, kana haɗawa da karatunka, kana yin sana'arka. Eh. Eh, samun yawwa, a ɗan samu kuɗin shiga.
Akwai wani a jami'a kuli-kuli yake sayarwa, zai taho da kuli-kuli da yawa. Ɗalibi mai kawai je sai dibino, sai kuli-kuli. Aka yi ta kiran shi a haka ma yana jin shugaban SUG da kuli-kuli ko saboda kowa ya san shi kuli-kuli.
Wallahi kuwa. Ah, eh, lallai likafa ta ci gaba kenan. Shin akwai bambanci tsakanin wurin nema ko koyar da ilimin mu'amala da kuɗi ga ɗalibai ƙanana da manya, ma'ana graduates da undergraduates?
Yawa, yes. Yi mu gaskiya abin bakin cikin a Najeriya, iya ni abin da na sani, ba na ce babu ba, amma dai na duba curriculums na jami'o'i da yawa, na duba curriculum na colleges of education da yawa, za ka ga ilimin mu'amala da kuɗi, magana ta gaskiya, babu. Akwai ɗan irin ɗan burbushi burbushi za ka yi. To shi kuma wannan ɗan burbushi burbushi kashe zukatan ɗalibai yake akan ma su nemi ma mu'amala da kuɗi.
Shi ɓurɓushin ma.
Burbushi, misali a economics an ce miki resources are scarce, so dole ka san yadda za ka yi scale of preference, za ka yi opportunity cost, ka yi choice, ka fitar da opportunity cost.
Eh. Haka ne.
To wannan a ce ma ai resources are scarce, wato abin da zai biya ma bukatunka kaɗan ne.
Kaɗan ne.
To tun daga nan an toshe zuciyarka, an nuna ma cewa wannan fa abin da ake arziki ɗan kaɗan ne, ba kowa zai samu ba.
Ɗan kaɗan ne, ba kowa zai samu.
To tun daga nan ya kashe zuciyarka cewa kai kila da wani zai ɗaukar sai ce baka cikin wanda zai samu.
Kai kana daga cikin wayanda ba za su samu ba. Eh.
Ina fata an fahimce ni.
Eh.
Balantana a yanzu kuma duniya ta tabbatar da cewa resources, wancan abin na tattalin arzikin ƙasa da ake cewa wai wato kayan biyan buƙata kaɗan ne, resources are scarce, zai no scarce ba scarce ba ne ba, akwai su da yawa.
Akwai su.
Resources are abundant. Tun 1330 da wani abu, Ibn Khaldun, wani masani, ya ce resources are abundant, resources are abundant, akwai su.
Akwai su, amma dai ba za a ɗauko su a yi amfani da su ba.
To ai yanzu in kika ce resources, menene resources ɗin nan ne?
Eh.
Resources ɗin nan ko dai ya zama natural resources ko human resources. To yanzu natural resources duk abin da Allah ya yi, ƙasa, ruwa, teku, iska da shauransu, to su ne natural resources da albarkacin ƙasa yan kaɗan ne.
Eh. Eh. To eh.
Ko human resources ɗin mutane su ne kaɗan, menene kaɗan? To amma tun a jami'a ɗin ko a makaranta an cusa ma cewa ai resources kaɗan ne.
Gaskiya ne.
To tun daga nan mindset ɗinka, wato tunaninka ya ginu cewa ai abin kaɗan ne, ba zan iya samu ba. To da zaran ka sa wannan tunanin, to ya riga an sa matsala.
Haka ne. Yayi. Eh, gaskiya ne.
So saboda haka magana ta gaskiya, ilimin mu'amala da kuɗi a jami'o'inmu ko a College of education is zero. To saboda haka ɗalibi
Hakan ya yi ilimin mu'amala da kuɗi ga ɗalibai. A zangonmu na farko mun fara tattaunawa da dakta akan yanda ɗalibai za su hanyoyin da ɗalibai za su bi domin samun kuɗin shiga da kuma yanda za su mu'amalantu da kuɗinsu. Dakta, mun dawo, za mu ɗora akan inda muka tsaya.
Masha Allah.
Amma kafin nan ina so za mu shigar da wata tambaya gaba ɗaya sai a haɗa ta a yi.
Na'am.
Wasu matsatsalu ɗalibai suke fuskanta ga damammakin samun kuɗin shiga ta fuskar ku ko masana ilimin tattalin arziki?
Yawwa. So a wancan misalin da nake so zan bayar kafin na ansa wannan tambayar. Wani shahararren mai kuɗi na America da ake cewa Robert Kiyosaki ya ce dalilin da ya sa gwamnati ba za ta bari a sa ilimin mu'amala da kuɗi na gaskiya ba, financial literacy, a manhaja shine idan ka samu wannan ilimin, to ba za ka zama abin da ake cewa civil servant ba.
Haka ne.
Duk wanda ka gan shi yana civil servant, to bai da cikakken ilimi na mu'amala da kuɗi. Idan ku daga da ka samu cikakken ilimi na mu'amala, za ka bar aikin gwamnati domin ka ai ko gwamnati ko kamfani yana baka fraction, yana baka rabin damar ka ne.
Ilimi. Haka ne. Kana ganin eh, yawwa, abin da za ka eh.
So fine, manyan matsaloli da ɗalibai suke fuskanta a harkar mu'amala da kuɗi da kuma hanyoyin samun kuɗinsu shine na farko, dama ba su sani ba.
Ɗalibai. Haka ne.
To tunda baka sani ba, ai ba za ka iya yin abin da baka sani ba.
Haka ne.
Na farko ke. Na biyu kuma, yawanci tunanin ɗalibanmu shine bai girman kai.
Haka ne.
Aini aini kaza nake yi, ai kaza zan zama, zan zama wane, zan zama wane.
Ana hangen nesa. Eh. Eh.
Domin already tun primary an riga an ɗora ma wani tunani kai likita ne.
Yawwa, eh, wa'innan ambition likita.
Ai ni na je science school, ko ba gane ba. To wannan girman kan already is there.
Ba a sauke shi ba.
To tunda mutum yana takama shi likita zai zama, to saboda me zai fara karamar sana'a?
Likita ne. Eh, gaskiya.
Ina fata injiniya zan zama, ni matukin jirgin sama ne.
Bare graduates ana ganin an gama digiri.
Kuma shi wanda yake cewa ka zama tukin jirgin sama bai taba ganin ma jirgin sama ba kila.
Eh. Kuma matuƙi zai zama a tunanin shi.
Eh, to amma hope ne. To yanzu shine magana da muke cewa yanzu malamai su canza tunanin yara daga me kake so ka zama da me kake so zaka yi, me kake so ka iya yi.
Eh.
Daga tunanin ya wuce ina son in zama kaza, a Kai tunanin ka me kake so ka samar?
Eh. Yawwa, haka ne, ka samar kafin ma ka zama abin da kake so ka zama, tunda ai hanyoyi ne, matattakala ce za a taka.
Me kake so ka samar kafin ka zama abin da zaka zama. Yawwa, to domin ya san yawa stage zai iya zama.
Eh, ya kai inda yake so.
Matsalar kin ganin muka ce miki na farko dama ba sani da ba. Na biyu ga girman kai.
Haka ne.
Nan tebur na faɗa, na taɓa cewa certificate kala biyu ake bara a jami'o'i da college education. Akwai certificate na girman kai, kana kuma sai certificate ɗin karatun da mutum ya yi. So yes, yes, da wannan aha, to kin ga da wannan.
An gama karatun ana ganin kenan I will not settle for less, dole sai babban abu ake hange.
Abu na uku kuma shine babbar matsalar da ake fuskanta shine kullum ɗalibanmu ba sa son karatu.
Haka ne.
Iya abin da ake kosu ma ba sa iya karanta, zancen su buɗa su yi extra reading, su karatu na musamman yadda zai je.
Mm, su expanding abun ma, eh.
Na uku kuma sharholiya, san sharholiya.
Haka. A ai akwai son sharholiya.
Yanzu da da yawa ɗaliban da zai ga kuɗi ke magana gyara goban ka, yana ganin zai wuce sai ce ina TikTok.
To ai Dakta baka sani ba, mu dama matasa 'yan wannan generation ɗin mu fa sharholiyar ta yi yawa, kanmu na wurin.
To sharholiyar, to buri ya yawa na jin daɗi, ba burin yadda za a samar da abin da za a ji daɗin.
Buri ya yi yawa.
To wannan su ne manyan matsalolin da suke damun ɗalibanmu.
Haka ne. Gaskiya su ne matsalto. Ta yaya ɗalibi ko ɗalibai za su koyi hanyoyin mu'amala da kuɗi ta yadda ya dace?
Yawwa, kamar yadda na faɗa, dole da farko shi malami role model ne. So da ko da ko koya ne gwamnati ya kamata ta shigo. Su malamai ya kamata a fara canza tunaninsu.
Tunaninsu.
So ko da sau ɗaya ne malamai za su riƙa faɗa wa ɗalibai duk lecture su cewa kun ga ya kamata harkan nan fa ga yadda ya kamata kai.
Ka farfaɗo, eh.
In kana son ka samu kuɗi, to ga yadda ya kamata kai.
Yawwa, ya kamata.
Idan kana son ka zama kuma bawa, to ka ɗau wannan hanyar. In kuma kana son ka samu yanci, ga hanyar za ka ɗauka. Tun muna makaranta, ba zan manta ba, akwai wani malamin mu da yake faɗa.
Eh.
Muna a lokacin da mu, ni na son buri na zama professional teacher, ba tunanin kuɗi.
Eh.
Yace if you want to die in poverty, hold a chalk.
Eh. Gaskiya.
Tuntuni ya canza mana tunani, ce kai wannan harka fa ba mafita bace ba.
A'a likita Dakta, mu fa dama an saba wannan a ce malamai ba sa ci gaba.
Yace kuma in kan idan yes.
Shirin Kuɗi Ke Magana ya gabata tare da Maryam Suleiman. Maryama, sanninki da aiki.
Kin ga shigar ta kamar irin ba zan ce manajan banki ba, ba za mu faɗi sunan bank ɗin ba, amma mun sani take operating.
Manajan banki amma
Za mu je wajen ta. Eh, za a je a buɗe account.
eh, akwai kuɗi kenan.
A to ai zama lalle. A Fatima, ba sani ba, kin san ilimin mu'amala da kuɗi musamman ga ɗalibai.
Mu'amala da kuɗi ɗalibai.
Kin san kusan muna cewa ɗalibi fa at times they are the richest to some extent in sun iya managing kuɗin su za su fito.
Tabbas.
Eh, ba zan manta ba gaskiya lokacin da muke makaranta a hostel da muke yi zaki ga ɗalibai ne suna siyar da kaya, ana business haka, eh.
Ana business kala kala sosai. Za ki ga 'yan dogayen riguna haka wanda ba su wuce uku, huɗu, za ki ga an ɗan je kasuwa an siya an kawo, an zo an siyar ma da friends ba.
Duka.
Za ki ga suna ɗan daka yajin nan ma, za ki ga suna ɗan yin alawan madara, suna ta sa shi irin tabbas ba wai tabbas ba wai a samu kuɗi ba kawai ai ta zuwa a je cafeteria, a je can, a je nan, a kashe.
An siyar. Idan su sashe sashe irin su madara ɗin nan su kin san yan makaranta son shayi da safe. To bayan ka samu wannan kuɗin da ka gama siyar da kayayyaki a cikin hostel, ta yaya za ka yi mu'amala da kuɗin saboda ka daina spend ɗin kuɗin naka anyhow?
Irin a banza a wofi sai kai ta business ɗin, kai ta juya su, kai ta juya su.
Eh, kin san kana ga gashi nan ana cewa ga ta nan hajiya ce business ce, amma sai ka je wajen ta wata rana ɗin ma ɗan abin da za a ɗan san maka ɗin ma babu.
Babu.
To ya kamata a ce akwai yadda ake tsara wannan kuɗin.
Tabbas.
Lokaci ba zai ba mu dama, amma mun san dai a wannan shirin dai an bayyana shi. Saboda haka masu business ɗin 'yan mata ko kuma ce ɗalibai a dai yi mu'amala kuɗi yadda ya kamata, kar a fito a nan ga cewa iya a bani baba a bani.
Tabar a kiyaye. Tabbas. Duka duka abin da ya sauwaka kenan, sai mun sake kasancewa tare da ku inda rai da lafiya a wani makon. Kada ku manta a dinga yi ma iyaye biyayya, mahaƙurci fa shi mawadaci ne.
Eh, gaskiya an taɓa yi min fake alert.
A gaskiya ni dai ba a taɓa mun fake alert ba, but amma ana yi wa mutane.
Gaskiya ba a taɓa min fake alert ba.
Yayin da duniya ke ci gaba da wayewa da kuma samar da hanyoyi na sauƙaƙa rayuwa, haka zalika gurɓatattun mutane su ma suke ci gaba da samun hanyoyi na damfarar al'umma. Ɗaya daga cikinsu shine fake alert, wato tura maka saƙon kuɗi ta wayarka, inda kuma daga baya zaka gane cewa ba fa kuɗin ba ne, a'a saƙon ne kawai suka isa. To ya ake yi ake gane fake alert, kuma ya ya kamata a ce an kare kai daga fake alert? Sai ku biyo ni.
To, a lokacin da ya yi min transfer ɗin daga wayan shi, gaskiya ban san cewa fake alert ba ne ba. Bayan ya tafi sai na ga ashe kuɗin bai sauka ba. Kuma na ga already a jikin alert ɗin za a rubuta number amount ɗin kuɗin da ka tura ɗin. Amma da ya tafi kuma ina so in cire, sai na ga ashe ba haka ba ne ba.
Dalilin wannan da nake ji ana masu, To shine ni kuma na ɗau matakin in dai ka zo, in dai ka mun transfer, gaskiya ban fiye karɓan transfer ba gaskiya saboda gudun matsala. But amma ina da POS ɗina, ka bani kati. So in na ɗan ga yanayin ka zan iya cewa ka mun transfer, to in ya so sai in ce to yi, amma sai na ga alert. But yanzu ma da irin su Opay nan suka fito, gaskiya ba a mun a banki sai dai a Opay, saboda na san ana mun nake gani. Eh to gaskiya shawara ɗaya da zan ba su shine su dinga sanin mutanen da za su yi mu'amala da su, so su ga yanayin mutum kuma su ga da wane yanayin structure ya zo da zai iya cewa zan ma transfer kuma haka karɓa. Saboda gaskiya wanda zai cuce ka ma bayi da kama. Kawai dai abin da aka guje wa shine kawai mutum ya baka kati kawai ka cire kuɗi shine.
Eh, da farkon lokacin da aka soma canjin kuɗin nan dai, lokacin Janaral Muhammadu Buhari dai an ɗan yi, amma ba mu sake kuma mun ba da kaya ba sai mun tabbatar da cewar alert ya shigo. Wasu sun yi yunƙurin su yi haka, amma Allah bai ba su iko ba. Mun yarda da su, mun ba su kaya, sai dai mun tabbatar da cewar kuɗi ya shigo sannan sai mu baka kaya.
Gaskiya ba a taɓa min fake alert ba saboda na yi ƙoƙari na ɗau matakai da yawa. Mataki na farko da na fara yi, kamar lokacin da aka fito da wannan cashless ɗin, na yi ƙoƙari na ga na samu wannan POS ɗin nan. Na mallake shi na farko kenan saboda kar in samu matsala gurin jin alert. Sannan kuma na yi ƙoƙari duk bankunan da nake jin alert na buɗe manhaja kamar application kenan ko. So na yi ƙoƙari gaskiya duk na bubbuɗe wa'innan abubuwan. Yanzu haka akwai bankunan da bana jin alert ta ƙaramar waya, amma in dai zan buɗe application zan iya jin alert. Gaskiya ba a taɓa min fake alert ba. Kuma wani sa'in idan ko ni na yi transaction a wannan manhaja ɗin, gaskiya ina jin daɗinta saboda in fake ne zai nuna min, in reversal ne zai nuna min, in menene. Gaskiya mafi a'ala in mutum yana son transaction ya buɗe application. Shine hanya mafi sauƙi da mutum hankalin shi yana kwance saboda is hardly isa gaskiya dai da wuya abu ya faru a application. Eh, gaskiya idan ya mafi. Sannan kuma game da POS ina jin daɗin shi. Ina jin daɗin POS sosai da sosai saboda abu ne da mutum ya zo zai ban kuɗi bayi da yanda zai yi transfer, kawai zan ce ban kati. So hankalina yana kwanciya sosai da application. Don haka ina kira ga duk wani ɗan kasuwa da Allah ya ƙoƙari ya mallaki wannan POS ɗin ya ajiye a gurin shi. Ba wai dole sai ma manyan 'yan kasuwa ba, hatta ɗan ƙaramin ɗan kasuwa zai amfane shi sosai saboda shine kake da kwanciyar hankali, ka ansa katin mutum, ka cire kuɗinka, ka ba shi receipt in bayi da babbar waya. Saboda wannan manhaja da na gaya miki ta application dole babbar waya ce. So akwai wanda bayi da halin yin babbar waya, wani ƙaramar waya ce yake da hali so amma yana da POS.
An taɓa yi sau ɗaya, kuma da yake wanda ya yi dai an san shi, daga baya kuma ya ga abun in aka tona masa asiri ko aka yi rigima da shi uwa tonon asiri ne, ya zo ya nemi shawara, ya nemi sulhu, ya ba da kuɗin aka wuce wajen.
Ya aka yi ka gane fake alert ne?
Eh, saboda lokacin da ya saka 1,200 da naira 50, gashi dai a ciki 1,250 ta shigo. Amma daga baya kuɗin ba su ƙaru ba kuma message ɗin sai ya ɓace.
So a zahirin gaskiya fake alert wani hanya ne da ake amfani da shi wajen cuta. Za a tura ma sako da mutum a matsayin cewa an tura mai kuɗi, wanda kuma hakan gaskiyar lamari ba saƙon zahiri ba ne daga bankinsa ko kuma daga wani ma'aikata na musamman, wanda cewa wannan ya kasance cewa na asalin shi ne transaction ɗin da aka yi. Yawanci ana yin shi ne don na bogi kawai don a juya hankalin wanda ya karɓa saƙon ya gani kama a matsayin cewa ai wannan saƙon ya fita ne daga banki ko kuma ya fita ne daga wani asusunsa ko kuma su suka tura mai. To wannan shi ne fake alert. To akwai hanyoyi da yawa da yawa gaskiya. Hanyoyin ya shafi abubuwan da wayansu yanayin wayan da kake amfani da shi da kuma yanayin saninka da yawa gaskiya. So amma bari mu ɗauki lamarin kamar in muka ce fake alert. Shi fake alert ɗin, saƙon da zai shiga maka, hanya na farko da za ka fara ganewa, ka fara dubawa saƙon nan daga ina ne. Na farko kenan. So na biyu kuma ka fara dubawa ka gani cewa a account ɗinka na banki ɗin balance ɗin daidai ne. Ka sake dubawa kuma ka gani cewa a cikin mobile application ɗinka Balance ɗinka daidai ne? So wa'innan suna ɗaya daga ciki. Mu ɗauka na farkon nan. Na farko ɗin nan, wani waye suka turo maka? Sunan banki ne ko kuma lamban waya ne? In lamban waya ne suka turo maka, completely za mu iya cewa gaba ɗayansa wannan fake alert ne, ba daidai ba ne. In kuma wani suna ka gani wanda ba na bankin ka ba ma again, shi ma yana nuna cewa wannan fake alert ne. Sai kuma ka duba ka gani kuɗin da aka tura maka da details ɗin da ke ciki, babu waɗansu kurakurai a ciki, kaman abin da ya shafi shi balance ɗin da ke ciki. Ka san balance ɗinka na da? So da aka tura maka wannan alert ɗin ya yi daidai da balance ɗinka na yanzu in aka haɗa da wannan kuɗin? So in bai yi daidai ba, to wannan gaba ɗaya yana nuna cewa wannan fake alert ne. Duk da dai a halin yanzu a bankuna an ƙirƙiro da wani tsari wanda yake ba ka iya ganin balance ta wajen alert, sai dai ya nuna maka yawan kuɗin. To sai ka duba irin wannan saƙon da aka tura maka ya yi daidai da sakonka da ka receiving daga bankinka na baya, ma'ana iri ɗaya ne. To waɗannan hanyoyin za su taimaka maka wajen gano fake alert. So abu na uku zan iya cewa shine, in kana son ka gane fake alert, ya kamata ya kasance kana amfani da mobile application. Shi manhajar bankin za ka duba cikin shi ka gani balance ɗinka a cikin list ɗin transaction ɗinka da kake da shi, akwai wannan transaction ɗin, tunda ai ka riga da ka receiving alert. Duk alert ɗin da aka receiving shi a waya, to dole sai ya yi reflecting a cikin mobile application, ma'ana ya yi reflecting a cikin manhajar bankin kenan. So don sabida haka shine.
Kun ga yadda wannan salo na damfara, wato fake alert, yake kassara mutane da 'yan kasuwa. Da fatan masu wannan ɗabi'a za su daina, kuma masu kasuwanci za su kiyaye domin kar a sha da su. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To masu kallo, shirin faɗin ra'ayinka kenan tare da Zainab Baba Aliyu. Wannan dai fake alert ɗin, dan Allah jama'a, musamman masu wannan ɗabi'an, dan Allah ku daina. Baki ji ba lokacin da na je kasuwa na tarar da wannan ba, ihu fa ta ninga yi.
Wallahi mutum zai yi kuka.
Wallahi ihu.
Allah da gaske akwai wacce fa albashinta fa aka
Gaskiya zai yi. Amma ina zuwa, ta ya za a yi maka transfer sai ka ga text message? Ba na ma son sa man ina ma in je wannan wajen in dinga tunani.
suna da kai.
Suna da kai.
Wallahi suna da kai sosai, suna da kai.
Fatima, mu daina yaba musu wannan abin da suke, ba shi da kyau.
Irin ba shi da kyau. Ba shi da kyau, wallahi ba shi da kyau, cuta ne, mutum ba zai hawan jini zai iya kama yanzu fi sabilillah a tura min kuɗin albashi na.
Ba shi da kyau, su daina, su daina, su daina. Gaskiya sosai. Sai dai kiga kawai, sai dai kiga a rubuce an dai baki, amma gashi nan babu su a zahiri.
Waye gari kawai in ga ba komai tsakanin da Allah wannan cuta ne.
To Allah dai ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Masu kallo, duka-duka da wannan shirin na rahotanni za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Fatima, ƙarasa ko kina son ki ci gaba ne? Ba kya son ki rufe?
A barin ƙarasa in yi sallama da su.
Rufe mana kawai mu je mu huta.
Abin da ya sauwaka kenan a cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye, sai mun sake kasancewa tare da ku inda rai da lafiya. A ci gaba da yi ma iyaye biyayya, shi fa mahaƙurci mawadaci ne.
Mawadaci gaskiya ne.
Sai jango.
Sai an jima.
Thank you. Ɗazu ka ce za ka siya min kaza.
Na manta.
To barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa akan ilimin ɗalib. Sorry, let me take it again. I'm ready. Yeah.
To Fatima, ke kin yi sallama da su ne ko ban gama sallama da su ba saboda akwai rahotanni da ba mu je ba?
Ma'asala. Ina muka je?
Akwai shirin report da ba mu yi ba ai.
Okay.
Yes sir.